إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, muna mai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan wuri a yau 28 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Septemba shekara 2025. Mun taru ne a wannan markazi na mai albarka na Markazul Wa'ayil Islami, tsallaken Gonar Gayye, Tudun Jukun, Zaria, a cikin program ɗinmu na lafiyar 'ya mace jari, kashi na shidda. Insha Allahu za mu ci gaba da program ɗinmu kamar yadda muka saba game da abubuwan da suka shafi lafiyar 'ya mace, musamman game da hanyar abubuwan da suka shafe ta tun daga rayuwanta na 'ya matantaka da zuwa ɗaukan ciki da izinin Allah. So insha Allahu zan ba da daga ƙarshe za mu ba da mu da ake turo mana tambayoyi na WhatsApp, wanda za a rinka turo tambayoyi. Kafin nan, ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni babban likiciyar mu ƙwararriya Dr. Fatima Mahmud Ad. Sannu da zuwa likita, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, idan masu sauraron mu ba su manta ba, a wancan mun yi bayanai sosai game da al'ada ga 'ya mace, a inda mun yi bayanai dukkanin abubuwan da suka shafi al'ada ga 'ya mace, yadda za ta kula da kanta, yadda za ta rinka ganin canje-canjen, har zuwa ga tsaftan abubuwan da ya kamata ta kula a lokacin al'ada. So insha Allahu yau za mu ci gaba da bayanai ne game da ruwa wanda yake zuba daga farjin 'ya mace. Amma kafin nan za mu so mu amsa tambayoyi na 'yan uwa da suka tura mana ta WhatsApp insha Allahu. Na likita, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya zafi zafin gari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Zafin cikin dawa ko? Ana zafi gaskiya, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mai tambaya na farko ta ce, assalamu alaikum, da fatan dakta tana lafiya. Don Allah tambaya na ita ce, ni haihuwa ta ɗaya sai na ji aka yi min allura na wata 3. Ina ga kamar depo kenan. Yawwa, bayan an mata wannan alluran sai kuma ta ji a gari ana cewa wannan allura yana tsaida haihuwa. To kuma ita yanzu wallahi tana son haihuwa. Ko akwai wani ɗan dabarbarun ku na likitoci da za ku dakatar da wannan aikin na depo? Shine cikin damuwanta. Sannan kuma tunda ta yi alluran, jini sai wasa yake mata. In ta fara jini sai ta yi sati ɗaya tana zuban jini. To ta rasa inda za ta yi, ga kuma wannan damuwa na tsaida haihuwa da aka ce yana yi. To me ya mafita?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ‘yar uwa, abu na farko dai shine idan mace ta je tana da buƙatun yin amfani da magani ko wani abu da zai taya ta yin tazarar iyali, ba ko ina ake yin sa ba. A wurare ne inda aka san cewa waɗanda za su ba da wannan nau'in na tazarar iyali suna da ilimi, suna kuma da abin da ake ce ma training, wato an horatar da su a yadda ya kamata su ba da alluran nan. Kuma a cikin abubuwan da ya kamata suke da ilimin shi shine ya zama suna da ilimin da za su faɗakar da mutum. Na farko su tantance cewa ke kin cancanci a baki irin wannan nau'i na tazarar iyali. Domin ba ko akwai macen da za a iya a bata allura, akwai macen da in aka bata allura kamar ma an bata guba ne. Akwai ke kuma allura ya yi miki, ita wata allura bai mata ba. Bayan sun tantance wannan, za su yi miki tsokaci, za su yi miki bayani mai gamsarwa akan abubuwan da alluran zai iya miki da kuma abin da ake ce ma side effect, wato wasu abubuwa canji da canjin yanayi da za ki iya samu a lokacin da kike yin allura.
Dole kuma za su miki bayani na idan ba alluran ba ma, akwai wasu nau'o'i da za a iya a baki. Kila bayan an gama miki bayanin amfaninsa da kuma abubuwan da za ki iya samu na canjin jiki ko illolinsa, sai ki ga, kai, ni fa da na zo a bani allura ne, amma baya bayanin da na ji, ko akwai wani dai da zan iya gwadawa. To dole su wanda za su baki wannan nau'i na tazaran iyali su miki bayanin abin da ake ce ma alternatives, wato idan ba alluran ba, akwai wani abin da za a iya bani. Sannan su faɗa miki bayan an baki allura, idan kin ji kaza da kaza da kaza, saboda akwai abin da ake ce ma side effect, wato alal misali idan aka baki allura, za ki iya ki dan fara jin kaman gashin ki ya canza, ko kuma kin dan fara yin kiba, ko kuma kina jin cikin ki kamar yana da miki baƙe-baƙe, kuma mafi yawanci bayan 'yan watanni kila ya daina. Amma akwai abin da ake ce ma danger signs, wato wanda da kin ji alamunsa ki garzayo asibiti a guje. Alal misali, an miki allura ne, sai ki zo kawai sai ki waye gari sai ki ga idanunki ya kaɗa shawara, ko kuma an miki allura sai ki waye gari sai ki ga kafa ɗaya ya kumbura yana ciwo. Wanda su ake ce ma danger signs, wanda duk lokacin da kika je amfani da wayannan abubuwan, ya kamata dukka a zayyane miki wayannan bayanan. Bayan kin gamsu ne sannan sai a zo a tantance wanne ne za a baki. To yanzu ke muna sa ran cewa a miki wayannan bayanan, saboda da a ce a miki wayannan bayanan gaskiya ya kamata an faɗa miki cewa idan har zaki allura, to daga cikin abubuwan da muka sani mu a fannin na harkar lafiya shine allura yana tattare, allura na tazarar iyali kenan, yana tattare da canje-canje na al'ada. In nace kuma canje-canje na al'ada, akwai wadda za ta ga kawai jini zai fara mata wasa ne. Yau ta ga jini, gobe ya dan tsaya, jibi ta dan ga ɗigo, gata haka. Akwai wadda kuma tana yin alluran sai ta ga jini ɗif ya ɗauki. Hasali akwai wanda za ta iya yin allura sau ɗaya, amma sai ta kai shekara ma kafin al'adar ta ya dawo. To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata an miki bayanin su. Kuma kin ga da a ce an mata bayani, ai kin ga duk abin da ta yi magana ɗin nan yana tattare da cikin abubuwan da za ta sani a kai. Yanda idan ta ga cewa ni fa ina so in yi family planning na wata 3 ne, sai mu ce a'a, to in dai wata 3 ne, in kika yi allura akwai yiwuwan al'ada ba lallai dawo miki ba har muddin shekara. Saboda haka maimakon ki allura, gara ki saka implant alal misali, ko ashana kenan, ko kuma ki saka roba ta gaban ki. Dalili kuwa shine in roba ne kika saka, ranar da aka cire shi kenan komai ya koma daidai. Da implant da allura da ashana da allura kusan sinadarai ɗaya ke cikin su. Bambancin shine ai ita depo da ake kiranta depo, idan muka ce depo barracks, me ake nufi? Ba yadda ake zuwa ake je ake ajiye abubuwa ba wanda ba yanzu za a amfani da su ba, a hankali a hankali za a riƙa ciro su. Ai abin da ake nufi da depot kenan idan aka faɗa a turanci. To ita ma depo ɗin nan ta yadda take aiki a jiki kenan. Allura ce da za a saka miki, amma sai ya je ya zauna a wurin, sannan a hankali ne sai ya riƙa shiga cikin jininki. To amma da yake depo ce, wani lokaci sai ya kai kamar shekara bai fita daga cikin jininki ba. Ita kuma ashana, yadda aka yi ta, ita wannan tsinken ashanan nan an yi ta ne yanda ɗan kaɗan kaɗan yake shiga cikin jininki, kuma ana cire ashanan nan, ai ita depo allura ce, ta je ta shiga cikin nama ko alal misali. Ita ko ashana tana jikin ashanan ne, kina cire ashana shikenan ya fita, sinadarin ya fita daga cikin ki, wato ita progestogen din kenan da aka saka miki. To shi yasa da an miki wa'annan bayanan, zaki ga cewa kila da sai ki amfani da ashana maimakon ki amfani da allura. Amma gaskiya yanzu wanda ya riga ya shiga jininki, Iya sani na dai ban jin akwai abin da za mu iya yi ba, saboda an ji an miki allura ne a kan nama, yana nan kuma yana fita cikin jininki sannan a hankali.
Ya riga ya shiga. Hankali a
Amma kina cikin wannan, da ikon Allah kina iya ki samu ciki, saboda akasarin mata wata 3 nan idan suka ma tsallake yin allura da sati ɗaya, wato suka yi sati 13, 14 kenan ko ba sun yi allura an ce zai musu muddin sati 12 ba, idan suka kai sati 3, 14, akasarin mata za su iya ɗaukar ciki. Shi yasa za a ce shi wanda ma yayi alluran, manufacturers ɗin za su faɗa miki cewa in kin san kin yi allura kuma baki da buƙatar ɗaukar wani ciki, kai ya wuce sati ɗaya kuma yin alluran ki. Idan kika yi delay da sati ɗaya, su ba ruwansu, za ki iya ki ɗauki wani cikin. So wannan da kike gani, ba mata da yawa suke samun irin wannan matsalar ba gaske. Ya kuma riga ya shiga jininki. In kina so kin kai shekara ɗaya baki samu juna biyu ba, za ki iya zuwa asibiti a tada za miki da yan dabarbaran da aka ba a rasa ba, amma mafi yawanci za ki ga an samu ciki kafin lokacin nan da ikon Allah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Likita ta yi mana bayani, kuma kamar yadda jigon abu dai game da shi maganar tsarin iyali, dama kullum nakan ce ma mata ku daina an ce ka ce, ka zo gurin ƙwararru, kuma in za ki je, ki je gurin ƙwararru. Wata kawai zuwa take kemis ta ce a danna mata.
Ana ba da kemis ba?
Suna yi.
Musamman private. So ya kamata ki je gurin da za a yi miki jawabai wanda ya kamata. Kuma an yi a cikin fannin mu kamar na wannan maganan ɓangaren abin nan, yawancin ƙananan mata wanda suka zo irin haihuwa ɗaya, haihuwa biyu, muna counseling ɗinsu, especially maganan shi depo ɗin nan, saboda chances ɗin shi da irin wannan ɗai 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 ɗin da yakan faru. To in dai haihuwanki ɗaya biyu, mukan ce miki ki duba wani method ɗin in so samu ne. So kin ga in baki zo ko gurin wanda suka san yanda za a yi miki wannan bayanin ba, to ai kin ga shikenan an samu matsala. Amma dai babban abu ci ki yi addu'a, insha Allah babu abin da zai faru da izinin Allah. Sai kuma ki jira lokaci. Yanzu dai ba abin da zai rubasin ɗin shi, amma kar ki ƙara yi. In kika sai ki tsaya kawai, kar ki ƙara yi, ki jira har al'amarin Allah ya faru akan ki.
Yaushe fitan jinin ki kuma.
Yawwa, da fitan jinin ki, dawon fitan jinin ki. To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na biyu ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da rana. Muna mai godiya ga likita, Allah ya saka da alkhairi. Ita kanwanta ce ta samu ciki, amma bebin watan ta 6, kuma tana shan wahala. Ita yawanci in ta samu ciki tana shan wahala, bebin na shan wahala, uwan na shan wahala. Yanzu cikin bai fi kamar wata 3 weeks ba, 3 weeks. To wai shine wai mutane sun ce mata ta yi amfani da misoprostol, amma dai ita yayin ta ce mata a'a, ta jira a tambayi likitoci. So alhamdulillah, ga ƙwararriyar likita akan harkar misoprostol. So insha Allah likita za ta gaya mana cewa ba aibi ba ne don Allah ya baki wannan ciki, kuma kada in ari bakin likita.
Bismillah.
Likita, ci gaba.
Ai duk sai mun taga zani akan al'amarin miso ɗin da ni fa inda ji miso gaba ɗaya jikina sai ya sanyi. Allah. Kai. Kai.
Ina kafin dai likita ta fara, ni dai kawai abin da zan ce miki shine ciki da goyo ba wai illa ne na tada hankali ba. Eh, tabbas ana shan wahala, amma 70% ɗin wanda suke ciki da goyo baya zuwa da wahalan da ake tunanin. Ko da ke normal al'adanki kina shan wahala, normal kina shan wahala a ciki, to idan dai kika samu ciki kina shayarwa, to da izinin Allah wannan cikin baya wahal da ke, saboda sinadaranki na shayarwa nan suna reducing wannan sinadaran da suke miki aggravating wannan damuwan cikin da abubuwa. So za ki ga ana samun sauƙi, har sukan ce mishi munafikin ciki. Duk wanda suka san wannan abubuwan sun san hakan. Za ki ga irin silently yake. So ina ga ke da kila kawai tunanin kina shan wahalan ne, Yau emotional abubuwa ne kawai suke faruwa da ke, amma in a real sense ki cire ma kanki damuwa, babban abu, ki kuma yi tawassuli da Allah cewa insha Allah babu abin da zai faru, zaki yan biyu ne da izinin Allah, kuma zaki gansu, zaki ji sha'awansu.
Damuwa. Sister. Yan biyu.
Yan biyu ne, Duk mun yi su.
Sister.
To Allah ya saka da alkhairi. Likita, bismillah.
Ta yi bayani. To ni tambaya ta, saboda Allah, baiwar Allah. Ana fa family planning. Ana family planning.
Kullum abin da nakan ce kenan.
Ana family planning. Yanzu ci gaba ma ya zo mana. Idan kin san ma cewa ke irin wanda family planning a ce ki dawo bayan kin 40 mai wahala ne. Wallahi ni yanzu na fi son mata da kin haihu in sa miki family planning ɗinki. Kin san mu yanzu da yake babban asibiti, mafi yawanci cases ɗin da muke gani wadda haihuwarta ba na normal bane ba. A'a, tana da matsalan hawan jini, tana da matsalan ciwon zuciya, a'a, tana da matsalan zuban jini da ya dama idan ta haihu da kyar take sha. Irin wa'annan dama ka riga tun daga clinic kai musu bayani mai gamsarwa. Da roban su suke zuwa, sister, ɗakin naƙuda.
Shikenan.
Ko da na gifta bana kusa, zan jama sauran likitocin da ke wurin nan in ce matan nan ɗa na fitowa, uwa ta biyo baya, kuka dudduba ta, a jefa mata roban.
Kuma na mata. Shikenan.
Shikenan, an gama, an wuce babi.
Sosai.
Kin manta ai. Kin san ita kuma daɗin roba ɗin nan ba tun ba wanda ake ce maka fati ba. Yanzu bincike ya nuna cewa idan an sami ki mako ba wani magana bayan shekara 10 ki dawo mu cire miki.
Masha Allah.
In dai baki da buƙatar ɗaukar ciki ko ba shi kawai ta zama ma dama yana da ikon Allah ciki ba zai shiga ba.
Haihuwa,
Kin gane? So an rinka amfani da family planning ba irin wannan ba. Yanzu kin ce ciki sati 3. In irin ko da yake za ta ci kila ba lallai ta ankara ba. Hasali mutane mu sukan ce ai family planning sai kayi 40. In kika ce mu sai kin 40, sai in ce kuna iyawa. In kika yi saɓi zarce, kar ki zo ki ce min a zo ko za a zubar da ciki. To kuma kamar yadda kika faɗa, yau ko da tiyata aka yi mata, ta kai wata 6 nan ko ba za mu ce mata zubar da cikin nan ba. Kaddara a ce shi haihuwar farkon ko CS aka yi mata, yanzu kuma wata 6 sai wani cikin ya shiga, wallahi ba za mu ce zubar da cikin ba. Kin ga wanda ma aka yi mata tiyata kenan ba dan wanda na ina da yaƙini kila ma da kanta ta haihu.
Normal delivery.
Babu matsala. Kin.
Sa ma zuciyarki natsuwa, ki ci abubuwa mai nagarta yadda ya kamata, ki zo ki antenatal tun da wuri, saboda a babba ki shawarwari na abubuwan da ya kamata ki yi. Insha Allah Allah zai kawo da sauƙi. Kamar yadda kika ce, idan Allah ya kaddara maka irin wannan, sai kiga kuma Allah ya baka ƙarfin gwiwa, ya gane ya baka juriya da ikon Allah, kiga Allah ya kawo maka da sauƙi insha Allah ba matsala. Dan Allah ka cire maganar miso ɗin nan. Miso ya kashe dubu, yana kai.
Yana kai.
Yana kai. Kaman an san muna maganan nan, wallahi sati ɗaya kenan da suka wuce ake ta bayani akan wani ƙauye, sister, da wata unguwar zoma, wai a wata ɗaya, wata ɗaya a ƙauye mata 16 suka mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Yanzu wai karkaɗa ma miso ɗin ake yi a juice, yanzu miso drink ake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai a karkaɗa su kawai a cikin ruwa, sai a ce wai ki ta ɗan kurɓa. Ki ta kurɓa.
La hawla wala To.
Kina cikin naƙuda ki ta kurɓa. Allah sister, wai mata 16 a yayin haihuwa.
16 Inna lillahi.
Wai da aka samu aka ɗan jawo hankalin hukuma, suka je ƙauye. Aka zo aka fara irin bayani da ita ɗin nan haka. Ai sai yan gari kawai suka fito, wai su fa gaskiya fa a bar musu Malama.
Ka a taɓa musu likita. La haula wala quwwata illa billah.
Ai malama taimakon su take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da aka je aka nuna wa hukuma gawawwakin mata 16 suka fita Wai to idan da ba ta ai kila da sai ma ya fi haka.
La haula wala
Ai mu taimakon mu take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da muke cewa, ko da tana taimako, irin waɗannan ƙananan ƙananan shawarar, kamar kada ki soma ki amfani da miso a lokacin da mace bata haihu.
Sosai.
Idan da za ta faɗaka da irin waɗannan abubuwan ko ta kiyaye su, ko ba za ki riƙa jin irin waɗannan abubuwan ba. To amma kin je kin yi miso drink, yanzu ma wayan ma ya wuce a ce, saboda kin san me ke faruwa in suka zo asibiti, mahaifar ta fashe, muka fara tambayan su, ai idan yanzu an ce mata saka ƙarƙashin harshen ki ne, ko a saka mata a gabanta ko a dubarta, nan da nan za ta faɗa.
Za a
To yanzu an karkaɗa miki a ruwa da aka ce ko da rubutu ne ko wani abu, ai kin ga shikenan.
Ba a sani ba.
Yanzu drink suke ba.
Subhanallah.
Dan Allah jama'a mu faɗaka. Dan Allah kiyaye waɗannan abubuwa.
Kuma wallahi abin akwai ban tausayi, akwai al'amarin cikin ban tsoro, saboda wannan kisa ne, ko a musulunci kisa ne wannan, saboda ƙaramin ilimi kunkumi ne. In baki san abu ba ki yi tambaya gurin masana. Amma mun kuma mutanen mu wani abin jahilci yake sa suke yin abin da suke yi. Tsakani da Allah, ku sani cewa wannan ba taimakon ku take yi ba, kashe mutum ne, kuma ka kai kuɗinka da kanka a kashe ka, because su suka je mata.
Duk su gama karar da kuɗin, sai sun zo asibitin shika.
Kuma za a kashe manyan kuɗi, kuma sai a ce a shika suna kisa. Allah ya sa mu dace. Afuwan da Allah, game da wancan mai maganar zubar da cikin, saboda abin yana damuna ne, likita. Akwai ranar da wata yarinya ta zo min, wallahi na kusa kuka gunun ban tausayi. Yarinya ina ga bebin wai watan shi 2 ne. Kawai abin da ta buɗe baki ta ce min wai, "Malama, dan Allah zubar da ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na so in ji wannan kalma, tsakani da Allah, ga matanmu na musulmi. Ke ba gantalaliya ba, ke ba wa'incan 'ya'yan mutanen da in mun gansu dama eh mun sani ba. Amma kuma ku sani shine cewa asibiti, duk asibitin da suka san suna aiki akan yadda suke, ba a zubar da ciki haka. Ba a zubar da ciki, haramun ne, haramun ne. Ko a aikin likita ma haramun ne. Amma wai musulma da hijabi da niqabi ki zo ki ce min a zubar miki da ciki, abin da ban takaici a cikin shi. To dan Allah mu sani cewa kullum ni abin da nake ce miki, da ki je ki zubar da ciki, wallahi kuma ki planning din tun farko. Ki sani cewa kowace mace da irinta, wata sai ta yi shekara kafin al'adanta ya dawo, wata tana daga 40 zarce take yi. Kuma Allah ya hukunta haka, baki isa ki kau da shi ba, shine kawai sai ki ɗauki mataki. Yawanci dama na farko ne zaki gani in ba su san meye ma yanayin al'adar nasu ba. To in baki sani ba, ki zo ai counseling ɗinki, ai miki bayani. In dai kin ga dawon al'adar nan naki da wuri, to alaman cewa ba za ki kwari ba. In ji wata wayan Allah ta ce to daga yin 40 kin fara al'ada, to alaman cewa za a samu matsala. To in dai an fara wannan al'adan da wuri, to a nemi mafita, a nemi mafita, ka a tsaya ana ta an ce ka ce, a zo wurin masana. Akwai abubuwan kamar yadda roban nan, ba wani abu da zai saki, ba abin da za a koyar, za a nuna muku abin da zaki da izinin Allah ba za a samu wani matsala ba. Ku nemi ilimi, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma abin da ban tausayi, a ce ai cikin bai riga ya girma ba, ai cikin bai riga ya kaza kaza ba. Mu dai fatawan likitoci manya-manya, malaman duniya da suka gaya mana shine in dai an samu fertilization to kisa ne. Gaskiyar magana kisa ne, kuma ba hannun mu a ciki da izinin Allah.
Kin san Ina 2009 na gama medicine kenan, na gama karatu na jami'a kenan, na fara house job.
Allah ya sa mu dace.
Wata baiwar Allah makwabciya ta ce ta zo. Ta haihu a mata CS. Bebin watan shi 6, ba zan manta ba. Yanzu ta yi PT positive. Dan Allah ya taimake ta. A zubar da ciki. Na ce a. Daga farawa, ni fa ban yi nisa ba, farawa ɗin nawa kenan.
Kuwa.
Na yi shiru. Kuka take yi. Likita ki taimake ni ki ce shi ne ke min rai. CS ɗin na zaci zan mutu ne.
To.
Mai gida na ma ai sai ya kore ni in koma gida. Shikenan, kin san komai idan ka tambayi magabata, insha Allah ba ka taɓe ba.
Tabbas.
Na ɗauki waya na kira wata tana gaba da ita kuma da shekara 1, ita wato tun ta gama house job ɗin kenan ko wannan shekara 1 da muke yi wanda kana ƙarƙashin manya ne wanda za su koya maka abubuwa. Na ce mata kin ji, ta ce Fatima, kar ma a fara.
Ai kuwa.
Kar ma a fara. Ta ce faɗa mata cewa baki family planning ba, kuma ina da yaƙinin cewa an shawarce ki, kuma tunda Allah ya sa kin kai wata 6 babu wani matsala a gidan wannan abu.
Insha Allah.
Kuma ki sani cewa idan kika je kika zubar da cikin nan kina iya ki mutu.
Tabbas.
Kuma in baki mutu ba ma Allah sai ya tambaye ki.
Tabbas.
Kawai abin ta ce ban faɗa mata kenan. Na kashe waya. Ke kam dai ina ta jira makwabciya in ji an fara raɗe-raɗe a anguwa. Sai na ji shiru.
Ta je ta cire.
Ashe ta zubar da ciki. Kin san mahallin shahidin wannan labarin? Yanzu this was 2009 ko? Shekara 1 da suka wuce. Bata sake haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Bayan wannan ɓarin da ta yi bata sake haihuwa ba. Amma ban san ko dalilin ta ba ne ba ko dalilin mai gidanta ne. Ashe mai gidanta ya zo yana ta ciwo. Allah ya jarabce shi da ciwo irin wanda ciwon za a shekaru ɗin nan. Ya yi wurin shekara 10 yana fama da ciwon. A lokacin wa ke maganin ciki. Ke kam dai Allah ya mai gidanta rasuwa. Ta sake aure. Yanzu ta sake aure tana neman ciki.
Ba labari.
Can sai Allah ya bata ciki. Da Allah ya bata ciki, cikin yana wata 5 a cikin na 6. Sai wannan bala'i ita kuma da ta buwaye mu ita ma pre-eclampsia ta shiga.
To.
Ai kin san cewa dai ciki wata 5 a na 6 kuma da pre-eclampsia zubar da shi za a yi saboda idan ba ka za a yi haihuwar guzuma ba.
Wajibi.
Ta zo. Kira na ta turo min message da ta zo asibiti. Kawai sai na tuna abin da ya faru. Na ce yanzu in mun zubar da ciki na a lokacin kuma wannan baiwar Allah ta kusan shekara 40.
To.
Akwai yiwuwar ma za ta sake samun wani ciki. Kin san ita pre-eclampsia matsala ta fara irin wannan tun wata 5 wata 6 ɗin nan. Yiwuwan a ce ki samu ki kai ciki wata 7 kenan ma kenan a samu a kai ɗaya gida.
Wata bakwai. Inda za a fafata.
Yana da wahala. Ga shekaru karuwa yake, ga ƙwanyanta raguwa yake yi.
Gaskiya. To.
Haka muka zubar da cikin nan, sister. Kawai sai na tuna me ya faru da wancan ciki. Kila da tana da rabo za ta ƴaƴanta ƙwara biyu, ko?
Ta yi haƙuri sosai, sosai.
Yanzu gashi ana nema ne, amma ga jarabawan da Allah ya jarabce ta da shi.
Wallahi. Dubu haka na faruwa, dubu haka na faruwa.
Saboda haka wallahi mu riƙa kiyaye wa'annan abubuwa.
Ya kamata mu rinka kiyayewa. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hukuncin shi. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hukuncin shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mai tambaya na gaba ita ne na ƙarshe insha Allah, ta ce dakta ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Tambayan ta ita ce wai budurwa ne sai kiga cikin ta na girma, kuma ita ba fibroid ba, ita ba ma magana ai ciki tunda an ce budurwa ne, ko abinci ta ci sai cikin ya ta kumbura. To wai menene wannan matsala? Ko likita akwai wani jawabi da za ta iya musu?
To, kin san da fibroid ɗin ta ce, da sai in ce ga shawarwari.
Shine.
Amma yanzu cin abinci ne kenan shi ke kawo cikin yana ƙato. To tambaya ta shi ne idan ba a ci abincin ba cikin shi ma yana da girman shi kenan ko ba yi da girman shi?
To, yana dai karuwa in aka ci abinci.
Idan dai ban san shekarunta ba, amma kin san ɗaya daga cikin alamun wasu matsaloli ne ba a ce kullum cikin ka ya rinka kumbura yake ko kawai ya hauhawa yake ko baki gane. Idan kumburin ciki ne kar ta ce kawai ulcer ne, ya kamata ta je asibiti a duba.
A duba.
Saboda ba a san menene ba tunda kuma dai ba ta faɗi shekarunta ba. Kin gane? Idan kuma ƴar ƙaramar yarinya ce to ba za mu ce mata kawai abin da muke ce ma lifestyle ko ba haka ba.
Na'am.
Kila ta gane abubuwan da ke sa cikin nata ya kukumbura. Ta sha mineral drink ne ko menene ta ɗan kiyaye su.
Na'am.
Amma in dai ba fibroid ba ne ba, ba zan iya yin dogon tsokaci a kai shi ba.
Gaskiya. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu amsa tambayoyi ya cige mana lokaci gaba ɗaya.
Saboda Bisu ai duk ranar da za a tato maganar bisu to ba za a ƙare ba.
Na'am. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu abin da aka faɗi albarka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kafin in rufe, afuwan number mu na WhatsApp wanda za a rinka tura tambayoyi: 081 43 64 6953, 08143646953. Allah Ubangiji ya sa mu dace.